Manya-manyan abubuwan da suka faru a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood a shekarar 2019. Ku biyo ni sannu a hankali domin jin waɗannan labarai. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau muna ɗauke muku da manya-manyan abubuwan da suka faru a masana'antar shirya fina-finai na Hausa, wato Kannywood. Da farko za ku ji cewa an karrama Ali Nuhu a ƙasar Indiya. A watan Oktoba ne wasu ɗalibai 'yan arewacin Najeriya da ke karatu a ƙasar Indiya da malamansu Indiyawa suka gayyaci tauraron fina-finan Kannywood, wato Ali Nuhu, bikin ranar al'adu kuma suka karrama shi a wajen wannan taro. Jarumin ya ce baya ga waɗannan ɗalibai, wasu makarantu a ƙasar sun ba shi lambobin yabo, ciki akwai makarantar Dayanda Sakar School of Physiotherapy, su ma sun ba shi lambobin yabo kuma sun nuna jin daɗinsu kan yadda ɗaliban Najeriya ke mayar da hankali kan karatu. Ali Nuhu ya ce ya yi matuƙar farin ciki da wannan karramawa da kuma yadda malaman waɗannan makarantu ke da sha'awar al'adun Hausawa. Sunusi Oscar ya tafi gidan yari. A watan Agus ne kuma hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta kama mai bayar da umarni Sunusi Oscar kan zargin aikata ba daidai ba. Wannan kamu da aka yi wa Oscar ya tayar da ƙura a Kannywood, inda 'yan fim kamar Sani Danja da Mustapha Naburaska da sauran abokan aikinsa suka ƙaddamar da wani gangami a shafin Instagram da ke kira a saki Oscar. Duk da haka ba a sake shi ba har sai ranar 16 ga watan Agusta ɗin bayan an gama bincike. Jami'an 'yan sanda sun kama Naziru Sarkin Waƙa. A watan Satumba ne aka kama fitaccen mawaƙin nan Naziru Ahmad, wanda shi ne sarkin waƙar Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu. An tuhumi Naziru ne kan wasu waƙoƙi da ya yi kusan shekaru 4 da suka gabata, wato waƙar Gidan Sarauta da Sai Haƙuri. Daga baya, bayan dogon bincike da aka gudanar, an saki mawaƙin a cikin watan na Satumba. Adam A. Zango ya fice daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A ranar 15 ga watan Agusta ne fitaccen ɗan fim ɗin Hausar nan Adam A. Zango ya fito ƙarara ya bayyana ficewarsa daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Adam A. Zango ya bayyana cewa rashin adalci da ƙazafi da ƙage da bita da ƙulli da ake yi a harkar ne suka tilasta masa ɗaukar mataki. Sai dai ya ce yanzu zai fara cin gashin kansa ne kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Instagram. A watan Satumba kuma Adam A. Zango ya ƙaryata wani malami da ya yi iƙirarin cewa jarumin yana neman mata 'yan ƙasa da shekaru 20 da zummar tantance su domin ya sanya su a wani sabon fim ɗinsa. Sannan a watan Oktoba kuma Adam A. Zango ya sanar da cewa ya biya kuɗin karatun wasu ɗalibai na shekaru 3 inda ya kashe fiye da naira miliyan 46. Sai dai batun ya jawo cece-kuce, inda mutane da dama suka yi ta ƙaryata lamarin, yayin da wasu suka gasgata tare da jinjinawa ƙoƙarinsa. Ya sake wallafa wani saƙo a shafinsa na Instagram inda ya bayyana cewa a yanzu ya samar da hanyar da zai rinƙa fitar da sabbin fina-finansa ta intanet, inda masu kallo za su je su siya kuma su kalla. Ba a ɗauki lokaci ba sai dai Adam A. Zango ya sanar da yin hijira daga arewacin Najeriya zuwa birnin Lagos domin tsira da lafiyarsa. A watan Disamba ne dai Adam A. Zango ya sanar da yin hijirarsa daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya domin tsira da lafiyarsa.
Fitacciyar jarumar masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Rahama Sadau, ta buɗe gidan saida abinci. A watan Disamba, 'yar fim ɗin Kannywood da Nollywood, Rahama Sadau, ta buɗe wani wajen tanɗe-tanɗe da lashe-lashe a jihar Kaduna mai suna Sadau Lounge. Sai dai an yi mata ca a shafukanta na sada zumunta sakamakon wallafa wasu hotuna da ta yi masu bayyana wasu surori na jikinta. Amma Rahama Sadau ta yi ta mayar da martani akan zagin da aka yi ta yi mata a shafinta na Twitter. Ga kaɗan daga cikin shawarar da wani Ismail Aliyu ya ba wa jaruma Rahama Sadau. "Wallahi in ni ne ke, I am just gonna keep quiet. Stop responding to them. Wasu dama neman chance ɗin miki magana suke yi." Sai Rahama Sadau ɗin ta mayar masa kamar haka: "Wallahi yau ba ni da aiki ne, kuma ina da data da full battery." Fati Washa ta zama tauraruwar fina-finan Hausa a ƙasar Burtaniya. Fitacciyar 'yar fim ɗin Hausa Fati Abdullahi da ake kira da Fati Washa ta ci kyautar gwarzuwar jarumar Hausa a wani ƙasaitaccen bikin fina-finan Afirka da aka gudanar a Burtaniya a watan Nuwamba. An sanar da Washa ne a matsayin gwarzuwar jaruma a taron karrama 'yan fim da aka gudanar a birnin London. Fati Washa ta ci kyautar ne saboda rawar da ta taka a fim ɗin Sadauki, kuma ta doke Aisha Aliyu Tsamiya a fim ɗin da ta fito Jamila, da kuma Halima Yusuf Atete da ta fito a fim ɗin Uwar Gulma. Jaruma Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Aliyu Gabon, ta roƙi gafarar Allah bisa wani kuskure da ta aikata. A watan Nuwamba ne Hadiza Gabon ta roƙi gafarar Allah a shafinta na Twitter bayan da aka yi musu ca ita da ƙawayenta Rahama Sadau da Fati Washa kan wallafa wasu hotuna da suka yi a shafukansu na sada zumunta. Jaruma Rahama Sadau ne ta wallafa hoton a shafinta na Twitter, inda ta yi masa take da "Maƙi gani ya kau da idonsa." Sun ɗauki hoton ne a birnin London lokacin da suka raka jaruma Fati Washa karɓan kambun tauraruwar taurari a harkar fina-finan Hausa. Sun sha caccaka sakamakon sanya hoton, inda aka dinga yi musu zargi iri-iri na zina da maɗigo, abin da ya tunzura Gabon mayar da kakkausar martani ga wani Bala Boy. Ba a jima ba ta yi saurin janye martanin da ta maidawa Bala Boy da cewa, "Astagfirullah kan martanin da na mayar marar kyau kan wata amsar rashin ɗa'a da wani ya bani. Na goge saƙon kuma na nemi gafarar Allah kan ƙoƙarin mayar da martani cikin fushi kan wani kuskure da aka yi." Wannan abin kunya ya rikiɗe ya koma na yabo ga tauraruwa Hadiza, inda fitaccen malamin addinin Musulunci kuma ministan sadarwa a Najeriya. Wannan abin kunya ya rikiɗe ya koma na yabo ga tauraruwa Hadiza, inda fitaccen malamin addinin Musulunci kuma ministan sadarwa a Najeriya, Sheikh Isa Ali Pantami, ya yaba da abin da ta yi. Rikici ya ɓalle tsakanin jarumawan fina-finan Hausa guda biyu, jaruma Hadiza Aliyu Gabon da kuma Amina Amal. A watan Afrilu ne aka wayi gari da sabon al'amarin cece-kuce a Kannywood kan batun alaƙar jaruma Hadiza Gabon da Amina Amal, inda Gabon ke zargin Amina da yaɗa cewa suna maɗigo a tare. Wani saƙo da matashiya Amal ta wallafa ne ya fara tayar da ƙura, duk da cewa ba ta ambaci sunan Hadiza a saƙon ba, amma ba a jima ba ta fara mayar da martani. Abin dai ya karaɗe shafukan sada zumunta da janyo zazzafar muhawara. Bayan ɓullar wani bidiyo da Hadizar ta dinga kwaɗawa Amina Amal mari, sannan tana maganganu cikin harshen Ɓatanci. Bidiyon dai ya janyo ana batun maka jaruma Hadiza Aliyu Gabon a gaban shari'a.
Don bi ma jaruma Amina Amal haƙƙinta na cin zarafin da jarumar ta yi mata kamar yadda aka gani a wannan bidiyo. Allah ya yi wa Hajiya Binta Ƙofar Sauro rasuwa. Rai baƙon duniya. 2019 ne a taɓo 'yan fim ɗin da mutuwar abokiyar aikinsu Hajiya Binta Ƙofar Soro, wanda ta rasu ranar Asabar 4 ga watan Mayu a garin Katsina. Rahotanni sun bayyana cewa kafin rasuwarta ta yi fama da rashin lafiya. Kafin rasuwar tauraruwar ta wallafa a shafinta na Instagram inda ta buƙaci al'ummar musulmi da su yafe mata duk waɗanda ta yi wa laifi da waɗanda ma ba ta yi musu ba. An tuna da rasuwar Ahmad S. Nuhu da Hauwa Ali Dodo. A ranar 1 ga watan Janairu ne aka yi addu'o'in tunawa da shahararrun jaruman fina-finan Hausa, marigayi Ahmad S. Nuhu, bayan da ya cika shekaru 12 da rasuwa. Jarumin ya rasu ne ranar 1 ga watan Janairu shekarar 2007 sanadiyar haɗarin mota a Nijeriya. Haka zalika ranar an riƙa tunawa da tauraruwar fina-finan Hausa Hauwa Ali Dodo, wadda ta rasu ranar 1 ga watan Janairu shekarar 2010. Wasu daga cikin masu harkokin fim sun bayyana irin kusancin da ke tsakaninsu da kuma kyawawan halayyarsu. Alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai namu. Ku kasance tare da Duniyar Fim TV a koda yaushe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.